Shin ko kuna da labarin wani sarki da ya kashe malaman addini guda biyu mus har lahira, sakamakon sun fassara masa mafarkinsa? Idan ba ku da wannan labarin, so ku biyo mu daga cikin wannan bidiyo ɗin daga farko har ƙarshe. Domin a cikin labarin akwai darasi sosai na rayuwa. Amma kafin nan, idan ka san baka yi subscribing ba, ka daure ka mana subscribing, sannan ka danna mana like a wannan bidiyo ɗin. Mun san za ka yi hakan. Mun gode. Mu je kai tsaye zuwa ga labarin. An yi wani masarauta a zamanin da ya shuɗe. A wannan masarautar ne sai sarkin wannan masarauta ya yi mafarki. A cikin mafarkinsa sai ya ga matan shi, yaran shi, iyayensa da kowa da kowa nasa sun mutu, sai shi ɗaya ne ya rage. Da shi ɗaya ne ya rage, sai da ya tashi a bacci abin ya firgita shi, ya tashi a firgice. Bayan ya tashi daga bacci, sai ya sa fadawan shi suka nemo masa masu fassarar mafarki, wato malamai kenan a wancan lokacin. Sai sarki ya tafi gurin malami na farko. Malami na farko ya ba wa malami bayanin mafarkin da ya kaf, sai malamin ya ce masa, mafarkinka abin da yake nufi mai sauƙi ne. A gidanka kamar yadda ka gani a mafarkin kowa zai mutu, kai ɗaya ne za ka rayu. Sai sarki ya ji haushin wannan fassara. Sai ya sa aka ɗauko wannan malami, aka tsire shi. Sannan ya sake tafiya wajen malami na biyu. Malami na biyu ma abin da malami na farko ya faɗa masa, shi ma haka ya ƙara maimaita masa akan cewa fassarar mafarkinsa iyalan gidansa ne za su mutu gaba ɗaya. Shi ma ya sa aka tsire shi, sai ya je wajen malami na uku. Da ya je wajen malami na uku, da ya zayyana masa mafarkin da ya yi, sai malamin ya ce masa, sauranka shi daɗe, fassarar wannan mafarkin naka kwa shi ne, za ka fi kowa tsawon rai a gidanka. Idan kuka ji fassarar mafarkin nan, za ku ga ba wani bambanci tsakanin fassara na biyu da na uku da na ɗaya, sai dai iya sarrafa harshe da kuma kyakkyawan kalamai da ya yi amfani da su wajen isar da wannan saƙon. Saƙon guda ɗaya ne, amma sai dai bambancin da aka samu ta wajen hanyar isar da shi. Shi wannan malamin na uku ya yi amfani da zance cikin hikima ya isar da wannan saƙon, wato ya fassara masa wannan mafarki. Da jin haka kwa, he sarki ya yi murna sosai, ya gamsu da fassarar da wannan malamin ya masa, akan cewa eh lallai shi zai fi sauran ahalin gidansa gaba ɗaya tsawon rai, amma sauran da suka fassara akan cewa 'yan gidan shi gaba ɗaya za su mutu su bar sa. Ka aje mana shi a comment section. Darasi a cikin wannan labarin shi ne, mu koyi yadda za mu sarrafa harshenmu da kuma koyon hikimar zance. So tari za mu je isar ga saƙo ga wasu, maimakon mu isar musu saƙon ta yadda ya dace, sai dai ma mu ƙara tuntsira su. So, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ɗin, ka daure ka yi subscribing, ka yi like, sannan ka yi sharing. Sharing is caring, ma'ana sharing kulawa ce. Mun gode.